دائما أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائما أستغفر الله أبدا.
Amin, amin, Jilani. Amin ya rabbi.
أستغفر الله دائما أستغفر الله أبدا.
Amin ya Allah, amin, amin. Wannan ƙadiyya da jiya na faro ta, wadda dama akwai ta tsarin shimfiɗar Jauful Fara, to Allah da ikonta kuma da ikonsa kuma sai wani ya gayyato mana ita da tambaya. To wannan ƙadiyya ta fara wahayi kan Annabi alayhi salatu wassalam, annal mutabadira ila dhihni min maji'il malaki ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa isabatihi iyazan billahi ta'ala bi zalikal junun al maz'um laysat fatratan khayaliyatan tatarawahu bayna ruju'ihi sallallahu alaihi wa sallam min gari Hira ila baitihi inda ummul mu'minin Khadija radiyallahu. Jibrilu alaihi salam ya bayyana ga Annabi a kogo. Annabi ya gigice bayan wannan waƙiya da aka ce ta faru, ta matse shi da sumar da shi har sau uku. Bayan nan ya tafi a gigice na zammiluni ko dassiruni zuwa gun Ummul Mu'minina Khadijatul Kubra. Ita kuma ta wannan abu da aka ce na buɗe kai kana ganin sa zuwa ƙarshe. Daga nan ta tafi da shi gidan ɗan baffanta Waraqatu ibn Nawfal. Mutum yadda ake sawarta abun sai ka ɗauka kamar daga safiya zuwa hantsi aka yi abun aka gama. An je ya samu wannan damuwa ya zo ta sa shi hanya sun je Waraka ya warware mai wannan bayanai, ya samu nutsuwa da su, magana ta wuce. To karatun ya wuce nan, ba haka yake ba. Shine hikimar bin abin daki-daki ba garaje. Abubuwan nan da ake fito da su duka suna da alaƙa da zuciyar addinin Musulunci. Kuma in mutum ya tsaye zai ga baki ne bai san su ba. To shi dama abin da ma'anar makaranta ke, a karanta ma abin da za ka sani ba a maimaita ma kullum abin da ka sani, ba matsawa gaba. Me fa'idar mu kama sauri akan ajabaki? Amfanin wai masu magana suka ce sannu ba ta hana zuwa, ko da za a daɗe ba je ba, musamman in tafiya a sannun ta haifar da aka je lafiya, ta fi wurin da ba a je gun zuwan ba aka halaka, ko aka je ba cikin nutsuwa ba aka je hankali ya tashi. Daga can ne za ta kawo tana gyara ta daga can ne, ba daga nan ba ne. Matsala a can gun take. To na sani tabbas game da sirar ma'aiki da yawa haka ake ɗaukar wannan waƙiya ta faru. Annabi ya fito daga wannan kogo ya taho a cikin gigita ya zo gun Ummul Mu'minina. Ummul Mu'minina ta kai shi gun Waraka, an warware masa magana kuma ya koma daidai, an ci gaba da mu'amala shi. Haka ake nuna. To jama'a, abin da yake rubuce a cikin littafai musamman na hadisi kuma ingantattu a bisa sharaɗin malaman hadisin shine wannan fa abu da ake faɗa wanda sai a jiya nake kyakkyawan zaton wannan ba za ta yi ku gyara take sauti ba ne ta ma abin nan ba ta ma'aiki abu ya kai ga haddasa hauka. Ana zantar da mutane daidai da abin da ake son su sani. An aje makamai a suto saboda mayaka.
Sai sadda za a yi hari ta ƙarƙashin ƙasa, farmaki kawai, yana ta tafiya. Amma su awamu ba su san me ake ciki ba. Wataƙila a jiya ne aka fasa wannan da ake ce kwai, mutane suka sani matsalar na har da maganar hauka. Kuma haukan ma shi ma'aiki da kansa ne yake kiran kansa da haka. To da abin ya zama haukan, wal iyazu billah, a wannan tsarin da kuke sauwartawa haukan ya kasance, an yi da safe misali, ya zo da hantsi, sun je da azahar, sun dawo gida da la'asar, ya watsake ya ci gaba da al'amuransa. Duk da agonmu jifan annabi da hauka sakan ɗaya gwamma duniyar ta tashi. To amma da zai zama da sauƙi tunda ya zama takaitaccen hauka ne. To gafarce da kalmar haka ta zo, na karanta muku bakin kuma na tabbata kun duba. Da yanzu wani ya ce kuma kalmar hauka ce nauyi ce, to a iyarwa nake. Shekara dubu da ɗaruruwa aka rubuta aka inganta, kuma shi ne hikimar wannan darasin da yanzu na jajirce ta ya wata ba abin da yake na gaske a faɗa mutane, mutane su mutunta addinin su, su san suwaye ingantattun da za a yi riƙe addinin gunsu, san kuma irin kwamacalar da aka yi a cikin littattafai, kuma suwaye suka yi ta. Kai da jama'a sun san waɗannan abubuwan ma me yaɗa su da wasu abu ya bagiya, sai hadisi ya zo iya wannan abun ka san waye, ai rigima ta ƙare, kai da shi ba magana zaman lafiya. Kuma rashin sanin wannan ɗin yasa ake ta wannan rigimar a baya aka wahala. To jama'a, wannan hauka da suke faɗa ba magana wannan yini ake ko satin yinin ba ko watan da aka yi abun ko shekarar. A shekara 7 zuwa 8 annabi yawan zo yana wannan hauka. Haka suka ruwaito a littafin. Shekara 7 zuwa 8 a wannan yanayi kawai ke zaune yana tuhumar kansa da cewa hauka ya same shi. A yadda muka shekara 7 zuwa 8 haka suka rubuta musu, suka inganta musu, kuma suka sa su suka yada, suka rubuta. Mujiza ta hana abin tasiri, amma an inganta. Kuma manyan littafan nan da nake faɗa muku duk da wannan maganganu a ciki. In kuka dace mutum ya haddace sahihi kaza, ko ya haddace musnadi kaza, ko ya haddace sunan kaza, ko ya haddace musun abin nan mu'jami kaza, to fa ya haddace waɗannan maganganun yanzu da nake faɗa, ba haka ba bai haddace ba. Shekara 7 zuwa 8. Bari mu karanto maraji'un da zancen ya zo don a koma a duba. Daga cikin maraji'u akwai a littafin Muslim 2353 cikin Kitabul Fada'il, babu kam aqama Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah wal Madina. Sunan babin da wannan magana ta zo ciki kenan. Hadisi mai lamba 2354, Kitabul Fada'il, Kitabu Muslim Ibn al-Hajjaj al-Qushairi. Ga yadda yake cewa: wa haddathana Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali akhbarana Ruh haddathana Hammad ibn Salama an Ammar ibn Abi Ammar an Ibn Abbas قال: أقام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمكة 15 سنة يسمع الصوت ويرى الضوء 7 سنين ولا يرى شيئا، و8 سنين يوحى إليه، وأقام بالمدينة 10. Wannan shine lafazin wannan hadisi. Cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam, wal iyazu billah, ya zauna a Makka tsawon shekara 15. Yasma'u sautan wa yara dawa, yasma'u as-sauta wa yara dawa, yana jin sauti ana magana da shi, Ko ta ina yana jin magana, wayar da yana ganin haske, wala yara shay'an, amma ba ganin komai. Haka ya rayu tsawon 7 sinina, shekara 7, wannan sauti na magana da shi. Wasa ma da sinina yuha ilai, sannan shekaru 8 kuma ake masa wahayi. Kenan wannan tsawon shekaru 7 wannan sauti yake ji, wanda shi kuma wannan sauti ba wahayi ba ne. To menene kenan? Mun ga magana ta zo ta ina tsoron aljanu sun taɓa ni, tunda wahayi sai bayan shekara 7 ya fara. Wannan sauti da ke ji ba na wahayi ba ne, na me? Shine muddar da ya zauna a cikin wannan yanayi da yake cewa ina tsoron ya zama hauka ya taɓa ni. Shekararsa 7 yana jin sauti, yana ganin haske, ana masa magana, amma baya ganin miyinta, kuma fi nafsu lokaci bai ma san me ake faɗa masa ba. Hasali ma nutsuwarsa ta rabu da shi, har yana tunanin ya hau dutse ya faɗo ya kashe kansa. A haka shekara 7. To wannan kenan. Gun Ahmad dan Hanbali 2399 da lafazin 8 sinina aw sab'an yara daw a yasma'u sauta. Ya rayu shekara 7 ko 8, 8 ko 7, yana ganin haske, yana jin sauti. Wa samaniyan aw sab'an yuha ilaihi, ya kuma rayu shekaru 8 ko 7 ana masa wahayi. Kenan wancan sauti ba wahayi ba ne. Yana fito da karatun jiya kenan na cewa yana tuhumar aljanu suna bin sa. To iya wancan sauti dai a nan ba a faɗi mai ba, amma an tabbatar ba wahayi ba ne. Sun tabbatar da wannan. Ya rayu haka shekara 7 zuwa 8. Sai riwayar Abu Ya'la a 2719, Ibn Khuzaima 2736, Ibn Hibbana 3711, Hakim 4256, da lafazin aqama nabiyyu 15 sanatin bi Makka. Annabi ya wanzu shekara 17 Makka, 15 a Makka. Sab'an wa samaniyan yara ɗau a yasma'u sauta. Shekara 7 zuwa 8 yana ganin haske, yana jin murya. Wa qama bil Madinati 10, ya rayu shekara 10 a Madina. Da wannan lafazin a zo a ɗancin maraji. ثم رواه ابن سعد بلفظ أوضح. Ibn Sa'd ya rawaito shi da lafazi mafi bayyana mimma taqaddama, wanda ya fi wannan fito da karatu. Tabaka ta 1 shafi 195. Amma ɗan Hanbali ma ya rawaito wannan lafazin da zan kawo, yana 2845. Tabarani ya rawaito shi a 12839. Amma zan kawo lafazin Ahmad ibn Hanbal kamar da na saba adata, amma da dalili na keɓanta ba, nakan karanta lafazinsa. قال أحمد بن حنبل حدثنا أبو كامل. Kiyaye Abu Kamil. Abu Kamil ya mana hadisi wa Hasan ibn Musa, shehunan Ahmad dan Hanbali biyu, da Abu Kamil da Hasan dan Musa. Qala, biyun nan sun ce haddasana Hammadu, almajiran Hammadu ne, da Abu Kamil da Hasan dan Musa almajiran Hammadu dan Salama, mai hadisin iyayen Annabi yan wuta din, ya ce ya Annabi yan wuta ne. Kula da isnadin, a ƙarshe zan da fito muku da wani karatu sabo. Qala, ya ce akhbarana Ammar ibn Abi Ammar. To shi ma ku kula da Ammar ibn Abi Ammar. Muna da Abu Kamil, muna da Hammad ibn Salama, muna da Ammar ibn Abi Ammar, a jere su uku zuwa kan Ibn Abbas da suke laƙa masa, wal iyazu billah.
A'adahu Allah wa ajarahu wa asamahu wa hamahu. Allah ya tsare shi, Allah ya kiyashe shi. Ibn Abbas bai san wannan zance ba. Ana kirkira asanidu ne ana jingina masa domin maganar ta karɓu. Amma shi Ibn Abbas rahimahullahu ta'ala baya ɗauke da wannan irin ƙwayar cuta ta gaba da manzan Allah. Baya cikin sahabban da suka yi gaba da manzan Allah. Bari ma dai yana daga cikin sahabban da suka kaunaci annabi, annabi ya kaunace su, kuma suka samu albarka annabi da addu'ar annabi. Sai na Abdullah ibn Abbas rahimahullah. To wannan isnadi ya sun jingina shi da Ibn Abbas. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Khadija, suka ce Ibn Abbas ya ce annabi alaihi salatu wassalam ya ce da sayyida Khadija, inni ara an wa asma'u sautan, ni fa ina ganin wani haske, ina jin wata murya. Wa inni akhsha an yakuna biya jununun, ina tsoron kar ya zama hauka ne ya same ni. Ahmad Shakir ya yi dabtin jununu a hadisi na 2846 cikin nuskarsa bi fatataini, da yi wa kalmar junun ɗin fata guda biyu, shine jananu jananu. Wa ƙala sannan ya ce isnadu sahihun, isnadin wannan hadisi mai cewa annabi yana tuhumar cewa ya haukace sahihun. Waye zo a makarin mai ɗaukan karatu? Wane ne dinga kiran suna na 'yan makara? Da fata na ci. Ya ce isnadi ne sahihi. Ta yaya ba zai zama sahihi ba bayan ba sahabi aka taba ba? Yau da ce aka yi Abubakar yana tuhumar shi mahaukaci ne, da an ce isnadin da matsala, to yanzu annabi. Sannan gaba ɗan Shu'aibun al-Arnaut, Arnaut ya dabɗin hadisin a 2845 shi na cikin nasa sharhin ga Musnad, shi kuma bai zammatai da zamma biyu. To kuma na gwada da wasu sahu na ga duk zamma suka yi, kamar jununu ɗin shi ne ya fi yawa, sai da aka na karanta hadisin da zammatai. Amma shi Ahmad Shakir ya yi dabɗin ta bayan ya a rubuce ya faɗa kuma a rubuce, bayan ya faɗa da wasali sannan ya faɗa a rubuce cewa bi fatatai. Eh, to sai zama ko fuska biyu ce da kalmar jananu da jununu. Shi Arnaut bayan ya yi dabɗin ta sannan yake cewa jununu huwar jununu, da jununu da jununu abu ɗaya ne a larabci, ma'azufun minhu wawa, an shafi wawun jununu ne amma ma'anar tana nan, da jununu da jununu ma'anarsu ɗaya, hauka. Wa ƙara ce isnad wala sharɗin Muslim, shi ma da ya ce hadisi ne sahihi bisa ma sharaɗin asahhul kutubi, hadisi ne sahihi bisa sharaɗin Muslim kamar da Arnaud ya faɗa. To inda Bukhari, wannan hadisi ya zo gun Bukhari hadisi na uku a littafin Bukhari, ya maimaitu 3227 a littafin Bukhari, ya maimaitu har yau 3292, ya maimaitu 4922, ya maimaitu 4924, ya maimaitu 4925, ya maimaitu 4926, ya maimaitu 4214, ya maimaitu 6982. A gun Muslim kuma ya zo na 160, ya maimaitu 161. Gun Ahmad ɗan Hambali da wannan lafazin da zan kawo ya kuma shi ma ya roce shi a 14,287, ya maimaita shi sau bakwai da lafazin laqad khashitu ala nafsi, maimakon inni akhsha an yakuna bi jununun, to sun ɗan ɓoye an sai kalmar jin sai ce laqad khashitu ala nafsi, Laqad khashitu ala nafsi, ba faɗi kalmar haukan ƙarara ba a waɗancan wuraren da na kawo. Sai aka ce kawai Annabi ya ce ina ji kaina tsoron abin da ya same ni. To ba a faɗi wannan kalmar ƙarar cewa hauka da aka kawo a wancan wuraren ba. Shi Bukhari bai kawo ta ba ƙarara, sai dai ishara. Domin Ibn Hajar a sharhin kalmar khashitu ala nafsi a cikin Fathul Bari juz'i na 1 shafi na 30 sai yake cewa wal khashiyatul mazkura, wannan khashitu da Annabi ya ce tsoron nan da ya ce yana ji, ikhtalafa al ulama fil muradi biha, malamai sun saba akan manufar me Annabi yake nufi da khashitu ala nafsi, me yake nufi. Sun saba alasnai ashara qaulan, magana 12. Awwaluha, ta farkonta, aljununu, hauka, wa an yakuna ma ra'ahu min jinsil kahana, shine tsoron kar wannan abu da yake gani ya zama nau'i ne na bokanci. Shine wanda ya zo a riwayar, ya haɗe riwaya da riwaya mai cewa ina jiyo kaina hauka, ina jiyo kaina hauka, sannan ina jiyo kaina ka in zama boka. To shine suke cewa bi an yakuna ma ra'ahu min jinsil kahana, kar abin da ya zama ne zama bokanci. Ja'a musarrihan bihi fi iddati turuqin, ya ce wannan kalmar ta junun da kahana sun zo ƙarara a hanyoyi daban-daban, iddati turuqin, hanyoyi da yawa na hadisin sun zo da kalmar hauka da kalmar bokanci. Shine abin da Annabi ke tsoro kar ya same shi, ya zama mahaukaci ko ya zama boka. To wannan ita ce fahimta ta farko da ya ce daga 12. Na ƙyala sauran saboda kun duba abu da shirme ne, wannan dai ɗin ita ce kawai, ita ce maganar da kamar da ya faɗa min iddati ru'in aka rawaito ta hanyoyi da dama. Wal hadisu inda Tabarani, wannan hadisi kun ga kenan ashe yanzu ta fito ƙarara, laqad khashitu ala nafsi, su Buhari sayawa suka yi. Ibn Hajar ya fito da magana ƙarara, khashitu ala nafsi aljununa aw al kahana, shine abin da Annabi ke ji wa kansa tsoro, haukacewa ko zama boka. Sai hadisi ya zo a cikin Tabarani na 12829 da lafazin wa inni akhsha an yakuna biya khabalun, da lafazin biya khabalun maimakon biya jananun ko jununun, biya khabalun. To amma da khabalu din da jununu din mutaradifat, ma'anarsu ɗaya, hauka, duka ma'anarsu hauka, wal iyazu billah. Zuwa ƙarshen lafazi. Wa zakara nahwahu fi addi muddati qamatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi Makkah wal Madina. Sannan ya kawo kwatankwacin wannan hadisi wajen ƙididdige muddar zaman manzan Allah alaihi salatu wassalam a Makka da muddar zamansa a Madina. Waye kawo? Ahmad ibn Hanbal. Zan takaita saboda marajin aka ce sai an ɗauko kowanne za mu daɗe. Ahmad ɗan Hanbali 2640 ya maimaita lafazin, amma batun muddar zaman Annabi Makka da muddar zamansa Madina. Daga Ammar ibn Abi Ammar qala sa'altu Ibn Abbas. Ammar ibn Abi Ammar ya ce na tambayi Ibn Abbas kam ata li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma mata, shekarun Annabi nawa ranar da ya rasu? Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ma kuntu ara mislaka fi qaumihi yakfa alaihi dhalik, ba na ganin kamar ka matsayinka a cikin mutanenka ka jahilci wannan magana, a rasa wanda zai gaya maka shekarun Annabi sadda ya rasu nawa. Qultu, nace inni qad sa'altu faqtulifa alayya. Ammar ibn Abi Ammar ya ce i lalle na tambaya, sai dai amsoshin da aka ban sun sassaba. Fa ahbabtu an a'lama qawlaka fihi, dan haka na so in ji daga gunka.
Ƙala, sai ce, atahsibu, ka iya lissafi? Ma'ana lissafa. Qultu na'am, na ce i. Ƙala, ce, amsik, to yi lissafa. 40 bu'isa laha, an aiko shi yana da shekara 40, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa 15 ayyamin aqama bi Makka, 15 awamin, shekara 15 ya zauna Makka bayan aiko shi. Ya manuwa ya khafu, yana cikin aminci, wani lokaci yana cikin tsoro. Ishara ce ga waccan magana, wannan tsoron da ya ce akhsha khashitu ala nafsi, shine ya man wa ya khafu, shine ya zayi shekara 7 ko 8 a cikin yanayin wannan tsoro na hauka, shekara 7 ko 8 a yanayin wahayi, shine ya man wa ya khafu. Wa asharan muhajiran bil Madina, ya rayu kuma shekara 10 yana mai hijira a Madina. Wa haka zallu yukarriruna hadha al-adada, haka suka yi ta maimaita wannan maganar adadi. Mu takaita kan Musnad kawai, kad takarrara sab'a marratin, ya maimaita sau bakwai, daga ciki ma takaddama wanda muka gabatar. Sannan ya maimaita a hadisi na 2399 cewa aqama bi Makkata 15 sanatan, annabi ya rayu Makka shekara 15, 8 sinina aw sab'an, tsawon shekara 8 ko shekara 7, yara daw'a wa yasma'u sauta, yana ganin wani haske, yana jin wata murya. Wa samaniyan aw sab'an yuha ilaihi, shekara 7 ko 8 kuma su ne aka yi mai wahayi. Amma 7 ko 8 na farko a wani yanayi yake da bai san inda kansa yake ba. Wa aqama bil Madinati 10, bayan mudda shekara 15 ta cika Makka, ya koma Madina shekara 10. Sai a hadisi na 2523 yake cewa aqama sallallahu alaihi wasallam bi Makkata 15 sanatan, ya rayu a Makka shekara 15. 7 sinina yara daw'a wa yasma'u sauta, shekara 7 ya yi su yana ganin wani irin haske, yana jin wata murya. Wa 8 sinina yuha ilaihi, shekara 8 kuma ana yi masa wahayi. Zuwa ƙarshen lafazin hadisi. Ya maimaita 2680, wa ka'annahum min shiddati tahawunihim. Ya jama'a, ya ta maimaita ta, 15 sana, 15 sana, sab'an aw samanin yara daw'a yasma'u sauta, sab'an aw samanin yuha ilaihi, haka haka. Sai dai maimaita sau bakwai, sau bakwai. Ga can a Sahihul Kutubi Muslim ya kawo, sannan kuma rututu sun kawo. To abin mamakin shine ka'annahum min shiddati tahawunihim bi misli tahawunihim bi misli hadhihi al-umur al-muta'alliqati bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam yudriku ma qad saqata fihi ha'ula'i thiqatu min at-tanaqud fi marwiyatihim hadhihi. Saboda arhar annabi, ni dai abin da zan cike cewa kenan, arhar annabi a gun malaman hadisin nan, sakamakon cinsu da shansu a gidauniyar Banu Umayya ta harbe su, sakamakon yardarsu da bugatu na Siffin, sakamakon karɓarsu daga gunsu, sakamakon amincewarsu da su Imran ɗan Hittan, da su Marwan ɗan Hakam, da su wani tsiya da wata tsiya, yasa annabi ya arha idansu. Abin takaici, domin me? Idansu ya rufe daga ruwayoyin nan daga shi. Yanzu kun ji wannan da na kawo, to zan kawo muku wasu da yanzu su za su kawo su, su da kansu su za su rusa wannan riwayoyin, kuma su inganta waɗannan da za mu kawo yanzu da suke tabbata waɗannan riwayoyin ƙarya ne, amma ido ya rufe, suka rubuta suka bar mutane ba tare da la'akari da wannan irin keta irbi da tahaddi na mutuncin ma'aiki, cewa annabi shekara 7 ko 8 yana cikin hauka.
To ana masa wasu maganganu yana tafiya a hanya, amma ba wahayi ba. To mai sunan wannan? Ako ba su faɗa ba a baya ƙarara, akwai san ma'ana mutumin da yake tafi a hanya ana mai magana zai ta mai yin yi, zai kama yi su yi tare, sai an faɗa hauka yake shekara 7 ko 8 haka suka ce. Kan wasu ke magana sun manta, saboda sharrin shi ne intima'insu ga matsiyata. Su da kyakkyawan suke, amma sun zaga kafa ta wajen wannan kuskure wanda ya sa dole mu yaki al'amarin nan. Jama'a, ga ruwayoyin da suke kawowa da suka ɗauran kai, wai ina suka kai waɗannan? Yadda Buhari ya kawo wancan zai kawo wannan, yadda Muslim ya kawo wancan zai kawo wannan, yadda Ahmad ya kawo wancan zai kawo waɗannan. Kuma su ma ta maimaita su, kuma za su taɓa haɗuwa ba. Inda malamin da zai iya haɗa su, fal ya tafaddal mashkuran ma'juran wala azaluhu yujadu. Ga su shine tanaqud mabayyani da su waɗannan da ake kira su qatu rijalus sahih suka afka cikin kwazazzabansa. Faqad rawaw wa sahahu an siqatin akharina khilafa hadha al-add tamaman. Yanzu sadda Rashid ya ga waɗannan ba a shiga uku ba, in bai riga ya gani ba, tunda dai mutum da aka je majeji ya yi program 100 na bakwai da wani abu ake biyan masallaci sama da shekara baya. Ina cewa an kawo ko na 80 ko na 70, wanda ce ga na 700 da wani abu. Ba a can aka yi ba Amirul Jaish da aka yi ba sabika, aka ce ga na 700 da wani abu, wa in bai riga ya yi ba. To in ma ya yi, in ma dai bai yi ba, mu yanzu muna gyara addinin wani dan ya cancanta a gyara. Dan kafirai ba za su, in kafirai ba za su gani ba su shari su ca kanmu, shi kenan sai a bar wannan abubuwa kan maki cewa yara shekara 7 ko 8 a hauka.
Ba zai yiwu ba.
Ku kun san maganganun nan akwai waɗanda suka kulla kansu a ɗaki suka shigarwa da musulunci su. To su waye? Tambayar kenan. Ni kullum tambaya ta gun malamai su taimake ni su gano mu, ni dai ga maganganun na gano, amma su kuma su taimaka mu ɗaya ɗarafin su gano su waye, su a ƙarƙashin wannan. In kuma su abunsu sun yadda haka annabi yake, to annabinsu daban namu daban. Gaskiyar magana, za mu raba gari da duk wanda ya ce haka annabi yake, to zai zama nasa daban namu daban. Jama'a, an sun wato daga gun wasu amintattu, tunda duka sun ce amintattu ne, min siqatin akharina annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi mirwati madi, kamar rawal Bukhari, kamar da Bukhari ya rawaito 3903, ga lafazinsa: haddasani Matar ibn al-Fadl, haddathana Ruh ibn Ubad, haddathana Zakariya ibn Ishaq, haddathana Amr ibn Dinar an Ibn Abbas qala. Kuma ga shi ma daga Ibn Abbas ne. Daga nake ce muku waccan ƙarya ce, dan ga shi yanzu wannan sinadin da za a rawaito wannan maganar sabanin waccan ko mai kore waccan, ita ma daga Ibn Abbas. Qala, Ibn Abbas ya ce makasan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi Makkata salasa asharatan ko salasa asharata. Annabi ya rayu Makka rayuwar annabta shekara 13. A can nawa aka ce? Shekara 15. Nan gashi ana fito da na sosai ɗin wanda kuwa su ya sani, shine shekara 13. Wato fiye wa bin salasin wa sittina sanatan, ya yi wafati na da shekara 63. To amma wancan lissafin da aka ce Ibn Abbas ne ya faɗa, yana cewa ka iya lissafi ƙirga amsik, ya an aiko shi yana da 40, ya rayu a Makka 15, 55 kenan. Ya rayu a Makka, a Madina 10, nawa kenan? Kun tabbata ba Ibn Abbas ne ke wacce magana ba. Ya zama na shi ne ke faɗa shekarar annabi 65 da jazmi, kuma shi yake faɗa shekarar annabi 63 da jazmi. Kun tabbata ba shi ba ne.
Ni dai na tabbata ba shi ba ne. Wannan kenan. Sai ga wata riwaya ya kuma ruwaitowa 3902: حدثنا مطر بن الفضل، حدثنا روح، حدثنا هشام، حدثنا عكرمة عن ابن عباس قال، ابن عباس ya ce, wato yau Ikrima ana ruwaita abin arziki. Yau ga Ikrima za a ruwaita abin arziki. To ina ma da haka aka yi ta yi, damuwa mun shiga cikin radiyallahu anhu. Qala, ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi, bu'isa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama li 40 sanatan. Ibn Abbas ya ce an aiko manzon Allah yana da shekara 40. Fama kasa bi Makkata 13 sanatan, ya rayu Makka shekara 13, yuha ilaihi, tsawon shekara 13 nan gaba ɗaya wahayi ake mai. Ina magana shekara 7 ko 8 yana ganin haske, yana jin sauti, baya jin magana. Shekara 7 ko 8 ana yi mar wahayi. Kun ga gata kuma a nan su suka ruwaito yara shekara 13 ne a Maka daidai, kuma yuha ilaihi gaba ɗaya shekara 13 wahayi ake. Kun ga wacce magana ta tabbata ne ƙarya suka kuma ruwaito ta suka inganta ta. Magana Nabi ya rayu shekara 7 ko 8 bai san me yake ba, yana ganin wani haske, yana jin muryoyi. Kun ga a nan za ta samu gun shiga. Ya rayu shekara 13 ana yi mar wahayi, ta zama mutum ɗaya ke ruwaitar da waɗannan, zai yiwu? Bisa takadiri in ta zama mutum ɗaya ne ke ruwaitar, to a ɗayan biyun su ƙarya yake kenan. Ya rushe kuma daga adalarsa, ya rushe daga hifzinsa da zabti, ya zama kuma da'ifin rawi. Bai kamata a karɓi duka riwayar biyun ba. Bisa takadiri in muka ce Ibn Abbas ne ke duka maganganun nan, annabi ya rayu 15 ne, 7 zuwa 8 a hauka, 7 zuwa 8 a wahayi. Za ta haɗu da ya rayu 13 gaba ɗaya wahayi, za ta haɗu? Kun gani. Amma ba duk suna cikin waɗannan littattafai, duka su kansu sun inganta su. Wannan ba na ce annabi ya arha ba. Kana da riwaya wannan lafiyayya, bai kai ka kawo wancan ba, arha annabi ba. Kuma a haɗan nan ba da bi su ma ko gwada haɗawar ba wanda yi har Askalan ko ta kan magana, saboda mai ba sahabi aka taɓa ba. Shiru ya ci gaba da nasa abu. Ko ta kanta bai koma ko wannan tsallan abi ne cin abi ba, kawai wuce ta. Shi dai ba zai karyata Buhari ba, ba zai karyata Rijalu Sahihi ba. Ko da ko Bukhari ya rawaito annabi ya hauka shekara 7 zuwa 8, ko Muslim ya rawaito annabi ya hauka shekara 7 zuwa 8, tare da a gaba ka gani ya rawaito abin da ke tabbata ƙarya ne wannan abin da ya rawaita, ba a yi ba. To amma na ganin aka ƙaryata an rushe kwarjinin Buhari a idon duniya, gwamma bar annabi ya karata, ya je ta haukan ba 7 ko 8, ya ƙara rayuwar zama haukan. Ai ba haka suka ce ba, ya ƙare a hauka. Wannan magana cewa an mai tsafi bai san me yake ba, ai ita ma magana ɗaya ce. Ya zaci ya abu bayan bai ba, tana Bukhari. Wannan na ce dama tana tafi, wannan tana tafi. Malam Nura, kai ne kake mun magana ko? Kana yawan mun tuni, na ce ka yi haƙuri, muna ina nan tafa kanta wannan. Kana na wajen za ka ji na ce to ga haddasa na wani an wani an wani, za ka ji magana suhira Rasulullah, za ka ji labari insha Allah ta'ala. Amin. Za ka ji kanta. Ba a yi ba, ba a yi ba. To kuna gani dai yanzu karatu na fito muku jama'a cewa abin da nake wannan da matsala a gaban nan ko babu? Ku ruwaito wannan, ku ruwaito wannan, ba za su taɓa haɗuwa ba, duk ku inganta su. Yau inda malamin da zai iya taimaka mana ya gyara mana al'amuran nan, muna murna, ya fito da mu haske. Wallahi tallahi raina kuna yake da ganin abubuwan nan, ba da daɗin rai ba. To amma annabi gaba yake da duk wani babba. In ana magana annabi ma ba wani babba. Ai ba wani babba sai annabi, in dai ba Allah ba. Shi ko dama girman Allah da na ba ba ɗaya ba ne. To ku kula da wannan kalma da kyau, yuha ilai 13 sanatan yuha ilai.
Duk Bukhari ne ya rawaito, ya kawo wancan bai a faɗa ƙarar ba, ya datse khashitu, amma dai Asqalani ya cika mai shi kuma Bukhari, Muslim ma kawo ƙarara, na kawo muku lafazin. Summa umira bil hijrati, sannan aka umarce shi da yin hijira. Fa hajar ashara sinina, yayi hijira shekara 10. Wa mata wa salasin wa sittina, yayi wafati na da shekara 63. Dan Allah wannan bata isa ba idan wani fikihu ake son a fitar a muddar zaman Annabi Makka, muddar zaman Madina, muddar shekarun maki, ba a samu riwaya da ta gamsar da mu abin da ake buƙata ba. To tambaya shine, me ribar waccan da aka kawo? Ita ce tambayar. Waccan da aka kawo, ya rayu 7 zuwa 8 yana hauka, ya rayu 7 zuwa 8 ana wahayi, ya rayu shekara 15 da ba za ta taɓa haɗuwa da wannan ba. Kuma aka kawo ta, aka inganta, aka baza wa duniyar musulunci ta kan asahul kutub. Tambayar shine, meye ribar da ake nema a ciki? Na kun san amsar ai. Waɗanda suka biya ai wannan aikin su ne da riba a yaɗa wannan magana. Shine rusa imanin mutane da gaskiyar annabta, da fidda mutane daga cikin addinin ta fuskar fulan da dabara, ta yadda su suka shigo addinin ta ƙarfi da yaji, duk da ba ƙarfi da yaji ba wanda ya ce musu sai kun shiga, illa dai ƙarfinsu ya ƙare, ba za su iya yaƙar addinin ba. Kamar da a tarjama Abu Sufyan da duk munafuncin nan na malamai sun rubuta sun inganta, har ma'aiki ya bar duniya Abu Sufyan bai daina fatan ya kuma samun bataliyar yaƙi ya dawo da dagaggakin baya ya sabunta su. Ina ma zan samu mataimaka da zan sabunta yaƙi na da kai. Sun rubuta wannan duk radiyallahu nan da ake a kansa. Saboda me? Matsalar sun biya an yi aiki Annabi ya arha, ga ƙauna ga ganin girma, amma kuma sharrin an yi dabara an saƙa shi ya zama ilimi, ya zama addini, an wace shi da asani da inganta. Da haka ba ka gano aibin abu. Ana cewa da kai mutum yana burin ya kuma samun bataliyar yaƙi, ya afka wa Annabi da yaƙi, har ta kai ga Annabi wayo da kikirjinsa, kana jin ƙaunar wannan mutum, kana ce mai radiyallahu anhu. Kuma da an faɗi wannan abu da yayi kan Annabi sai ka ji zuciyarka tana ta farfasa. Fulan ya ci ko bai ci ba? Sai dai Allah ya yi iyakar fici ya ci. Ga girma nan ana ƙaunarsa, amma kuma ga wannan abu a gefe, ya fulan ya yi ya ci. To su ne masu wannan abu. Don sai da Annabi jiyo da kikirjinsa. Kuma na karanta muku cikin muqaddima shi ke cewa bi su a hankali, kana da raguwar lokaci. Abin nan duk da suka yi mana, yanzu lokacin ramawa ya zo. Ai ba mu san haka ba, da mun shiga da wuri. Rashin basira ya sa muka tare shi a filin yaƙi. Kamata a ce mun shiga da wuri. Wannan jan da muka ya jinkirta mu, amma yanzu an juya falmar, mu yi mata sabon aiki. Kai da kuruciyar jikinka. Gashi yanzu wallau ka jasiman min amri, sun ɗauko maƙogwaro mai haɗari sun sa hannunka. Nan ya dinga tsara mai, dinga tsara mai, dinga tsara mai, da yake tsohon karan farauta ne. Shi ya dinga yi wa Mu'awiya training na irin wannan duk abin da aka yi. Kuma yana da tattafan mu wannan abu, abin mamaki. Wai ka ga mutane kuma da an ɗauko na su ca, wai wannan abin da aka yi wannan plan ɗin nan da ake kulle kullen nan, kaidin da makirci, ya za a tarwatsa bayan Annabi an nike ta wannan, kuma gashi aikace ta bawa. Haka duk a jikin gun mutane aikin banza ne wannan, ba kawai ba ne wannan. Kawai duk girman manya ne, duk shugabannin ka da annabin da wanda suka yi kullum aka daddatse kan 'ya'yansa, aka mai da su tattaka, aka yi musu kisan wulaƙanci, karnuka suka dinga cin nama. Duk shugabannin ka ne, sai zaman ka lafiya, zaman ka dan aljanna, sai ka bi su akwai wannan rubabban tunanin nasu. Daga malami da kwarjini yana fara maganganun zai gan shi zikidar, daga mahaukaci ma ya fi shi. Kuma a ƙarshen abin da zai faru kenan, ba zai iya kawo maka hujja ta ko da hankali, ballantana ta ilimi. Ga ilimin tili, amma tun da ya bar hanyar ilimin sai ga ya zama banza kuma. Duk kwarjinin malami, billahi lazim, duk kwarewarsa a mantiki da falsafa, yana fara goya wa Bani Umayya da Fi'atul bagiya bayan ta'addancin nan sai ga ya zama baki daji, sai ga basirar ta tafi, ya koma yana ta shirman banza, sai ga gan shi zigidir baki. To su suka zama wannan abu har da Muslim. Annabi ya rayu shekara 7 ko 8 yana jin su harguwa da suwa, bai san me yi mai tsawa, sai bayan nan wahayi ya zo, kuma da kansa yana faɗa na tsoron hauka ne sami hauka ne sami. Da na cikin wannan tabbato tambayar da nake ta shi ne, wai suwa suka kirkiri waɗannan, kuma me wani hadafi suke so su cimma? Kafa imani, tabbatar da imani da manzon Allah da ƙaunar manzon Allah da girmama shi ne yasa aka yi waɗannan? Ko duk in ka ga Allah zaka ce aka sun su ake buƙata, to su waye suka yi? Ni tambayar da nake kenan. Duk malamin da ya tunzuri ya fusata ya miyanci ya haƙuri, ga muhallin matsala ta nan. Wallahi ba wancan ahdasun tarihi ba ne darajar ɗaya guna. Wannan matsalolin da na daɗe da jajjawa layi, na daɗe ina cigiyar ta ina musulunci ya zama haka. Da Allah ya tashi ya yi min wannan damuwa, sai ya haska mun gago, na ce to alhamdulillah. Shi ne kuka ji gaba ɗaya na canja.